Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Madam zaune a ɗakin Nafisa sun baje suna shan farfesu da aka sayo musu. Don ko ta ce su Samiha su dafa yanzu da take da cikin nan sai ta dinga jin ƙarnin shi a bakinta. Madam ta ce, wai shi wannan mai auren budurwar da yau kwanaki sun kusa cika, na ji shiru mana. Nafisa ta ce, au, kin ɗauka mu ɗin nan na wasa ne? Ai wasa yake da mu wallahi, don haka za ta bar gidan nan ba tare da ya san ‘yar iska a ɗiya mace ba. Dan bakar da na ɗana ma shegu na nan dam na aikin shi har yau, don yadda na ɗaure su ko kallon ‘yar iska da sha'awa ba zai iya yi ba. Dariya suka sa madam ta ce, ai ni na ƙosa in ga ‘yar iskar za ta bar gidan nan ranar in sha dariya, don Allah da an fara ki kira ni in zo in sha kallo. A yi tafiya nan da ya kwana 2 ne ya kwafsa mana, da yanzu kila ta daɗe da ficewa a gidan nan. Ke ma Nafisa wani lokacin akwai ki da sanyi wallahi. Ai da tun yana nan kika yi ta musu overdose ɗin shi wallahi. Samad akwai shi da shegen wayo wallahi. Ko ranar nan ina hayaƙi ya ratsa ni sai da na wayance mai da faɗin turaren Maiduguri nake bulawa a gida. Kin san ina ganin ya gane ni? Sai dai bai yi magana ba don shi haka yake, baya fiye saurin magana akan abu da sauri. Nan madan ta ƙara kitsa mata yadda za ta yi abin ya mata aiki sauri ba tare da ta ɓata lokaci ba, ta ce ai da ya dawo za a yi ta ta ƙare a gidan nan. Dadin mu ne ya kira ni a waya yana shaida min alherin da AA ya yi musu na alheri. Tunda daɗi na ya fara bayani ban iya magana ba, shiru dai ina sauraron shi. A jiya zuciya na sauke tare da faɗin bai faɗa min ba daɗi, bai sanar da ni wannan alherin ba da zai muku ba. Dadi ya ce haka ake so Khadija, biyayyarki ne ya kai mu ga hakan ai. Idan bai ji daɗin zama da ke ba hakan ba zai samu ba. Ki dai yi mana godiya don Allah sosai a gurin shi. Mun gama waya da daɗi ina mamaki a raina yadda AA yawa iyayena alheri bai sanar da ni ba. Duk da ɗaure mai da nake yi a kwanakin nan. Gashi yanzu baya gari, sun tafi Jos wani aikin filin gwamnati da za su yi a can kwana 2 kafin ya dawo. Wannan godiyar ba a waya ya dace in mishi shi ba sai idan Allah ya dawo da shi lafiya. Yau tun da na tashi ba na jin ƙarfin jikina, tun cikin dare zazzaɓi da amai ya dame ni sosai har washe garin ranar Monday ɗin. Gashi za mu fara exam a ranar. Dole haka na daure na fita na rubuta exam ɗin cikin rashin walwala. Na jiyo na dawo gida, a falo na zube. Maryam da ta fito ta kira ni, na ce da ita ga ni gida kwance ban da lafiya. Hankalin Maryam ya tashi jewa ta yi ga ta nan tafa, hankalin Laraba ya tashi sosai. Sai amai nake kwarawa a gurin. Maryam ta shigo, fitowar ta kenan daga gurin exam, bata je hostel ba ta wuto gidan daga school. Tana zaune ta tsira min ido, wayata da ke gefe na ya ƙara har ya katse ban iya ɗagawa ba. Wani kiran ya sake shigowa again. Da ƙyar na amshi wayar hannun Maryam da ta ɗauka ta yi receiving tana faɗin AA ne fa. Da ƙyar na ɗauki wayar na kara a kunne na da sallama da ƙyar shi ma na iya yi don yadda nake a galabaice a ƙasan tile ɗin falon. Yadda ya ji muryata ya sa ya ce da sauri, "Dida lafiya kike kuwa?" Kafin in ba shi amsa wani amai ne ya zo min, na miƙe da sauri don zuwa yi a toilet. Maryam ce ta ɗauki wayar ta yi mishi bayanin halin da nake ciki, ya ce please Maryam ki taimaka ku je asibiti. Zan ma direba waya yanzu ya zo ya ɗauke ku. Ba a jima ba direba ya zo muka fita zuwa asibitin. Nafisa da ke ɗaki har labari ya same ta, dariya dai ta ce wa Yanyala ƙila ma mutuwa zan yi don ta haɗa ni da wani ƙaton baƙin arni ya yi min aiki. Dariya suka sa a lokaci ɗaya Yanyala ta ce ita dama zamana a gidan ya kai mata ko'ina. Tana gudun in zo wata rana in fara zama wani abu a gidan. Yadda jikin nawa yake ya sa dole aka ɗaura min ruwa, sai dai sun ce ba kwana zan yi ba, idan ya ƙare sun ga yadda jikin ya yi za su iya sallama ta. Yana Jos ya matsa ma Yusuf sai sun taso ranar da sauran abokan tafiyar shi, dole suka kamo hanyar dawowa Abuja ɗin ba shiri. Barci na samu sosai ne da aka samu drip ɗin, tunda na farka a round 5 na sake mayar da barci. Sai yanzu da na farka kuma lokacin 9 da wani abu na dare. Tsaye suke a kaina shi da Yusuf da wani da ɗaya da ban san shi ba, sai Laraba da yaran da ke zaune a gefe na ta yi tagumi. Maryam kuma tana shigowa ɗauke da kular abinci daga ƙofa. Dan murmushin ƙarfin hali ne mishi tare da faɗin da ƙyar yaushe ka dawo ne? Ya ce yanzu muka iso Khadija, ya jikin naki? Na ce da sauƙi cikin rufe ido. Ina yunkurawa kamar zan tashi, da sauri suka haɗa baki gurin faɗin yi a hankali fa, akwai ruwa har yanzu a hannunki. Kallon hannun da ya min nauyi ne na mayar da idona ga sauran ruwan da ya rage, saura kaɗan ai Yusuf ya ce. Maryam, AA ɗin ya juya ya duba tare da tambayar ta mai likitan ya ce yana damunta ne. Ta ce Allah dai ya raba su lafiya.
Ta ce mai tana dariya. Yusuf ne ce da ita, kina nufin aure ya albarka kenan dai? Ta ce insha Allah, ciki har ya girma haka. Hararta ne na limshe idanuwa na cikin jin nauyi da kunya da ya rufe ni a lokaci ɗaya. Tambaya ya sake mata da cewa likitan ne ya faɗa haka, Maryam? Yusuf ya ce mu je mana mu ga likitan, zai fi sauƙi. A ji a bakin shi. Suka juya zuwa wurin likitan tare da Maryam da ta yi musu rakiya. Likitan ya musu bayanin yadda za su gane. Yake shaida musu stress ne min yawa, sai ɗan malaria da ya kama ni, amma sun yi min allurar malaria ɗin. Sun yi min allurar malaria ɗin, insha Allah zan samu lafiya, ko yanzu idan ruwa ya ƙare za su iya tafiya da ni gida. Eh eh, ya ce wa likita da sauri. Da dai an bar ni har zuwa gobe a garin. Likita ya ce ba damuwa, za mu iya komawa gida ai. Sai 11 saura muka dawo gida, har shi don sai lokacin Nafisa ta san da dawowar shi garin. Da yake ba ni ce da girki ba a ranar, muna shiga muka rufo ƙofar fat ɗina, ɗaki na shiga na wanka na fito, ban jima ba zaune na kwanta sai da safe. Ko da gari ya waye Maryam da Laraba suna kicin, har lokacin ban iya fitowa ba, gashi dole in shiga school da exam ɗin da nake da shi ranar. A ɗakin ya same ni kwance, ya tako zuwa bakin gadon da nake kwance, idanuwa na suna a rufe. Jin an shigo ɗakin na buɗe idona. Sai da ya zauna yake tambaya ta jikin tare da ƙura min idon shi a kaina. Na ce na ji sauƙi, ina son shiga school in an jima don ina da exam yau. Haba da ciwo fa ya kawar da komai a yadda kike ɗin nan, har kina tunanin wani yin exam can a ranki. Ban so in yi missing ɗin wannan exam ɗin don muhimmancin shi a gare ni. Ban san me zaki da karatun nan ba haka da har kike son wahal min da baby na haka akan wannan karatun. Ɗan harara na kai mai na ce da abina kuka gani, don haka ku bar ni in ƙarasa don Allah. Na haɗa da kalmar roƙo gare shi saboda kada ya hana ni. Ya ce shikenan, amma sai idan kin ƙara jin sauƙi zuwa anjima. Zan kai ki don ina gida yau, zan yi jinyar baby na tare da ke. Yana ƙoƙarin cusa hannun shi a saman ciki na. Na ce wai wa ya faɗa ma ciki gare ni don Allah? Na faɗa a shagwaɓe ina kawar da kaina gefe ɗaya. Dan murmushi ya sauke yayin da hannun nashi ya sauka saman cikin nawa, ce yanzu Khadija kin kyauta min kenan da kika ƙi sanar da ni zancen cikin nan har sai da ya girma haka na ji gun wasu. Yana ƙoƙarin juyo fuskar shi gare ni, na ce to ni me kake son in faɗa ma akan hakan, tunda ba shine na farkon ciki a gidanka ba? Amma a wurinki shine farko ai ko? Dan me ba za ki sanar da ni wannan abin alherin da ya same ni ba mu yi farin cikin shi a tare? Na ce ni ma ban san da cikin ba sai zuwan mu Kaduna ne. Sai zuwan mu Kaduna nan ne Hajiyarka ta fara faɗa min, a gurinta na fara ji. Ya ce serious, har Hajiya ta sani ni ban sani ba? Ashe zancen da take min kenan ban fahimce ta ba ranar da take faɗin kina buƙatar taimako a yanzu. Shi yasa ta ba mu Laraba mu zo da ita. Na ce ashe kuma alherin da ka aika wa su Daddy kenan. Ranar nan sun bugo min suna sanar da ni, an gode, Allah ya ƙara wa arziki albarka. Ya ce amin yana ja min hanci na. Tare da faɗin ba sai kin min godiya ba Dida, dan ni ma yanzu iyaye na ne su. Yanzu da ki kwantar da hankalinki, ku rage yawan fitinan nan, ki raina min ciki na cikin ƙoshin lafiya don Allah. Na ce cikin ɗan maraice murya na, ai ka san ni ba na shiga al'amarin kowa a gidan nan, sai dai idan an taɓa ni ne ba na ƙyalewa. Ya ce yanzu ina roƙonki da ki ƙyale, don ni Dida ina matuƙar son haihuwa a gidana sosai, yasa kika ga ina kaffa kaffa da cikin jikin Nafisa ma. Ban yi magana ba, shi ma shiru ya ɗan yi a inda yake zaune. Muryar Nafisa ne a falona tana faɗin wannan wani sabon cin amana ne ya ɗauko kome a gidan. Miƙewa ya zuwa falon inda ya same ta tana sababi, ya ce lafiya, me ke faruwa ne wai? Ta ce ni fa gaskiya ba zan yarda da wannan halin ba. Ka shigo ɗakin wannan ka ɗauki lokaci haka a ciki, ka san kuma ni ce da girki. Wani rainin hankali kake son ka jawo min a wurinta ko me? Har kuna wani shigewa kuna shiru a haka. Wani lasisin, wani lallashin da za ka yi a ɗaki tunda ba ta da moriya a gurinka? Sai ta ci kawai, sai dai ta ci ta kai masai. Mamaki ne ya kama shi sosai, ya ce wai Nafisa wannan irin kishin ne haka har da ba ta da lafiya ɗin ban da halin in zo in duba halin da take kwana kenan. A wurinki ne ƙila ba ta da moriya a wurina, kar ki yi mamaki in kin ji irin moriyar da take min. Taɓe baki da ta ce banda abincin da take girka ma kana ci kana santi, wani moriya take ma bayan ci? Za ki gani da idonki idan lokacin hakan ya yi. Yanzu dai ki fice mata a ɓangaren ta tunda ke baki da tausayin gaida mara lafiya. Idan ‘yar uwarki ba ta da lafiya. Ya ce ni da na jawo mata rashin lafiya, ai kin ga na zo in duba abina ko, don haka ki fice mu je, kada ki dame su da surutunki. Gaba ta sa suka fice kamar yaro. Suna fita ne Maryam ta shigo ɗakin ta kawo min tea, na tashi na ɗan sha kaɗan. Miƙewa na ina zufa na shiga wanka don gudun kada mu makara. Haka na daure na shirya muka tafi school cikin yanayin rashin jin daɗin jikina. Ko a mota sai ƙorafi yake min Kada fa in ji wani abu ya samu cikin shi. Ni dai ban iya magana ba sai kaina da na ɗora saman glass ɗin motar ina sauraren shi da ƙyar na gama ranar. Sauƙi na ɗaya ban da wani exam kuma sai wani Monday shi da kanshi ya zo ya ɗauke ni muka koma gida. Ban iya komai ba kwana 2 na ji jiki sosai na samu na murmure na miƙe. Tun lokacin kuma ban ƙara jin komai ba tare da ni. Na murmure na yi wani irin fresh da ni kyau na ya ƙara fitowa fari na ya yi wani fau kamar wata half caste da ni. Da mun keɓe da shi zai shiga yaba irin kyawu ɗin da na yi a lokacin yana zuzuta ni irin na maza masu mata biyu zuwa huɗu yadda suke wa mace idan suna su kaɗai. Sai na lura ko a gaban kowa muke da shi sai bi na da mayataccen kallon shi yake yi yana mamakin irin canzawar da ne wanda daga gani sai Maryam muka san sirrin abin. Ga wani imtaccen ƙamshi da nake yi ko da kuwa na bar guri ne zai daɗe yana ba da ƙamshin jikina hakan na yawan haifar mai da kasala. Wannan ƙamshin ko me yake da na ratso zai ɗago ya kalle ni duk abin da yake zai iya dakatar da shi a lokacin. Gulma hakan siyan yala suka kai mata haka yasa ta zauna ta kula da abin da ke wakana a tsakaninmu. Ta sa ido ta gane ma idon ta fitina. Ranar sun yi tashin hankali da shi sosai a gidan ranar sun yi tijara a cikin dare ni dai ina fat ɗina. Gashi ana batun fara azumi a washe gari muna ciki muna shirin abin da za mu sawar da shi. Sai da suka gama ne ya shigo ɗakin namu ina zaune a ƙasa dogon rigar body hug a jikina rigar ya kama jikina taram ya fitar da surar jikina a waje don cikina ya bayyana a fili. Kaina ba ɗan kwali bai da kitso na ɗaure shi a baya Daddy ya yi barci ya yi fulo da cinyata sai da ya kalli inda yaron yake kwance ya ce da ni wannan ai sun miki nauyi a jiki ko? Na ce bar shi so nake barcin shi ya yi nisa yanzu ya gama min fitina. Kallon yaron da ke barci yana maƙale da gorar bobo da yake sha ya yi barci. Dukawa ya ɗauki yaron zuwa saman kujera ya shimfiɗe shi tare da faɗin zan ga yadda yaran nan za su yi idan sun koma wurin uwarsu. Duk kin bi kin shagwaɓa su yanzu da riritawarki barci ma sai yaro ya yi a jikinki. Ɗan murmushi ne nake faɗin haba dai kamar Daddy kuma za a ce wai an ɓata duka shekarunsa nawa ne a duniya yanzu dai me kike kuma a zaune haka na ce ya ba yaya ka san fa azumi za a ɗauka gobe kuma ma kai da ke can kuna sha'aninku da matarka a falo. Ya harare ni tare da faɗin ni ba shirme na tambaye ki ba idan kin gama ki zo ina jiran ki a ciki. Yana shigewa bedroom ɗina na ce na ɗauka ai an hana ka shiga nan idan ba ni ce da kai ba. Ai ko bai ƙarasa shiga ba sai ga Nafisa a ɗaki ni dai ranar na ga masifa. Sai dai duk fitinar ta idonta yana a kaina yadda nake zaune da kamannina take kallo. Da ƙyar ta ga safiya tun da safe gidan madam ta yi wa tsinke madam da ke baccin safe na masu azumi take ƙwalawa kira. Dole ta fito a gigice daga ɗakin. Da zani a saɓule mata tana faɗin lafiya Nafisa an yi mutuwa ne ko me na ganki haka madam? Ai da mutuwa aka yi min na san mai shi ya tafi kenan ko madam? To ƙara tambayar ta. Madam ta ƙara tambayar ta. To aikinmu ne ya ce ta ce don Allah madam bar wannan shirmen naki yanzu ki saurare ni. Mu zauna ta ce mata. Tana nuna mata kujera tun kan su gaisa wani take faɗin madam jiya ban yi barci ba wallahi ina Allah Allah gari ya waye in zo nan. Ki taya ni duba madam yarinyar nan wai ba ta da aljanu kuwa? Dan ni abinta yana ban tsoro wallahi kin ga yadda yarinyar take nema ta zuzuta ni ni da gidana kuwa? Madam ina yi kamar ba na yi. Nan dai ta koro mata komai madam ta ce bari ta yi wanka ta je gidan dan ita bata fahimci wannan zuzutawar da Nafisa ke nufi ba. Ina ɗaki sai ga Samiya wai in zo ga madam ta zo gaida mu mu gaisa na ce yau madam ta saba zuwa da za a ce in fito mu gaisa. Ta fice ta je ta faɗa mata. Zuwan Anty Hauwa yau kenan na farko gidanmu ta zo duba ni da jiki ita da Anty Salbiya sun kawo min tsarabar tafiya da suka yi. Mun ɗan jima a ɗakin muka fito na raka su kafin in dawo suna falo a zaune dukkansu. Ina shigowa idanuwansu a kaina ya sauka na wuce ciki riƙe da hannun Daddy da ke biye da ni kamar bindi. Shiga madan ta yi sauri mayar da hankalinta ga Nafisa. Tana faɗin shi kenan kuma yanzu Nafisa kun zama ɗaya da wannan yarinyar a gidan nan. Ta ce dan ta sauya shine za mu zama ɗaya da ita ko me? Ta ce kina nufin baki ga abin da na gani ba ko me kuna gida ɗaya da ita? Ta ce ni fa har yanzu ban fahimce ki ba madan ki fito fili ki yi magana yadda zan fahimce ki. Ta ce baki ga abin da idona ya gano ba kenan. Ban gani ba ta ce mata cikin riƙe yaɓarta. Ta ce Nafisa ai ciki ke ga amaryarki tsoho kuwa dan har ya tasa sosai gashi nan ana gani a filin Allah. Madam ci me? Ta ce wallahi ciki. Don ko ba gizo idona ke min ba ciki na gani a jikinta yanzu. Tun da Nafisa ta dafe ƙirjinta marar ta yanka bai daina ciwo ba sai ga Sai gaba abu ke mata wasa-wasa duk suna kanta. Har aka kai ga kiran mijinta ya zo suka kwasa zuwa asibiti. Can suka riƙe ta don sun ce cikin bai isa haihuwa ba a lokacin. Bata san inda take ba don drip ɗin ruwa mun je gaida ita da Laraba har lokacin tana bacci ba mu zauna ba muka dawo gida. Dan an kusa shan ruwa. Sai da ta yi kwana bata san inda take ba, ta farka washe gari sai dai har yanzu da damuwa a ranta sosai. Farkon maganar ta shine AA na shigowa ta ce da shi bayan ya gaishe ta, "Sama ciki ne ga matarka ko me?" Sai a lokacin ya gane asalin ciwon ta ya ce cikin wayan cewa, "Ciki kuma? Wata matar tawa wai kike nufi?" A jiya zuciya ya ga ta sauke ta mayar da idanuwanta ta lumshe bata ƙara buɗewa ba sai da ya fita daga ɗaki. Yanyala da ke zaune gefen ta tambaya a cikin yare ko ta ga ciki a jikina ita ma. Yanyala ta ce ita dai ta ga na sauya mata ainun ba kamar yadda nake ba a baya. Ko cikar ɗaki ne na yaka nan ita ma bata sani ba gaskiya. Faɗa ta yi wa Yanyala da shi wai dama haka suke, ba su mayar mata da hankali kan abu ba har sai abu ya lalace. Hakuri ta shiga bata a wurin sai da ta gaji ta yi shiru. Samiya ce ke faɗa mata wai ai mun zo duba ta tana barci ba kuma ta hausu da faɗa me suka bari na shiga inda suke. Ta yi musu faɗa sosai a wurin har da faɗin su ba sa ganin Laraba iya inda na tsaye da ita take tsayawa ba ta gusawa gurin da na ajiye ta dan tana a aikina ne. Kwana 2 ta yi asibitin ta matsa za ta dawo gida aka sallame ta ta dawo. Zuwan madam ta yi ta ce, "Anya babu hannu a wannan matsalar naki kuwa?" Ta ce, "Na daɗe da sanin haka madam. Ina kuma ƙoƙari na ga hakan wannan shegiyar ba don na fi ƙarfinta ba, ai da yanzu ta hallaka ni a gidan nan. Dan da ƙarfi ta shigo min gidan nan. Ko mafarkinta zan yi ba mai daɗi ba ne gare ni, shi yasa kike gani na tsaye ƙyam a kanta kamar lauyan wuya." Madam ta ce, "Kin yi bincike akan cikin nan ne a jikinta ko?" Madam ta ce, "Kin yi bincike akan cikin ne a jikinta ko kuwa ƙiba ne ta yi?" Ido ta lumshe tare da faɗin, "Na bincike shi ya ce bai san da zancen cikin ba. Zai faɗa miki gaskiya ne kike tunani ko me? Namiji ai makiri ne, ƙila ma da shi aka haɗa baki aka rufe maki kada ki sani ki ɗauki mataki tun farko. Yanzu idan ya san wani ai bai san wani ba, abin da za mu yi sai dai idan ta haife mu illata ɗiyar ko ɗan cikin." Wani murya ta ce, "Don Allah madam ki bar wannan magana don ma ba cikin ba ne ni da na ɗaure su daga shi har ita ina wani zancen ciki kuma zai fito gare ta yanzu." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.